Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zara kuwa sai 4 ta dawo gidan, tana shiga ɗaki wayarta ta soma ringing. Sai da ta cire mayafin ta ajiye sannan ta buɗe jakar da ta ciro wayar. Da sauri ta ɗaga kiran saboda Umma ce mai kiran. Wacce suna gama gaisa take tambayar ta ko ta dawo daga makaranta. Ta ce mata i, ta ce to ga su inna nan zuwa da yayinki, tun da safe suka zo. Na ce musu kina makaranta, shine suka jira har sai kin dawo. Sosai Zara ta ji daɗi har tana tsallen murna. Wacce suna kammala wayar ta sauko ƙasa da sauri ta ɗauko tsintsiya. Ta share falon, duk da ba wani datti ne da shi ba. Sai dan ganin bata samu ta share da safe ba. Ta ɗauko mofa ta yi mopping sannan ta fesa room freshener. Take gidan ya ɗau ƙamshi kamar yadda ta saba yi kullum. Tana kammala ba jimawa ta ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa har sun iso. Da murna ta je ta buɗe ƙofar tare da ƙanƙame yayanta, wanda dama haka take tarbo shi in dai ya dawo daga Zaria, don can yake karatu. Tun daga gama sakandare har yanzu da yake ABU. Don wayayye ne fari sol kamar ita, kama ce kawai ba sa yi don shi mahaifinsu ya ɗauko. Cike da murmushi yayan nata ya ja karan hancinta cikin harshen Fulanci ya ce, "Ko baki san kin girma ba ne, Zara?" Kafin Zara ta ce komai inna ta ce, "Yo ina za ta san ta girma wannan kam. Ko kunya ba ta ji, zaman birni ya sa ta koma haka shine ta wani rungume ka." Zara da ke kallon ta ɗauke da murmushi ta yi saurin sakin yayan nata ta je jikin inna tana mata oyoyo. Da sauri inna ta janye ta tare da kutsawa ciki tana faɗin, "Ni kin ga kar ki kada ni, ba ni guri in zauna. Waɗannan ƙafafuwan nawa ba ƙarfi ne da su ba." Nan Zara ta kai ta gun doguwar kujera three seater ta zauna. Shi ma yayan nata ya shigo ya zauna, ta kawo musu ruwa da lemo suka sha. Inna sai kallon falon take ganin irin haɗuwar da ya yi. Ta ce, "Barakallah Fadima, kin yi goshin miji. Wannan irin gida haka aljannar duniya. Sai ki kira mana shi mu gaisa da ɗan albarkan ko?" Ɗan murmushi Zara ta yi tare da faɗin, "Ai inna baya nan, ya fita." Wacce ta faɗi haka ne kawai amma yana nan. Ta ce musu haka ne don ta san ba ƙaramin wulaƙanci zai musu ba in ya zo. Ba kuma za ta so hakan ba, ga inna har da wani sa mishi suna wai ɗan albarka. "Ya makaranta? Umma ta ce kin fara zuwa makaranta ko?" Yayanta ya tambaya. Zara ta ce, "I, na fara zuwa tun wancan satin." Ya ce, "To Allah ya taimaka." Nan inna ita ma ta sa bakinta ta nemi mata fatan alkhairi, sannan kuma ta shiga yi mata nasiha kan yadda za ta yi haƙuri da zaman rayuwar aure. Duk da sosai ta yi mata nasiha a can Rimin Dako lokacin da aka je sa lalle. Zara dai ta yi shiru sai sauraron ta take, amma a ranta sai Allah Allah take. Kar Saifuddin ya fito har sai sun bar gidan. Bai fito ba kuwa har suka tashi tafiya. Sun fito Zara ta rako su, inna ta hango mota ta shigo ta ce, "Yauwa, ga ɗan albarkan nan ma ya dawo." Murmushi yayan Zara ya kalli inna ya ce, "Inna, baki gane shi ba, ai wannan direban da Umma ta turo ne zai tafi da mu." Inna ta ce, "Ayyo, ban gane shi ba, ai ca nake ɗan albarkan ne ya dawo." "A'a, ba shi ba ne," cewar Zara. Sannan yayanta ya ce, "Idan ya dawo sai ki gaida mana shi. Ki ce mun zo ba mu same shi ba, muna gaida shi, kin ji ko?" Ita ma inna haka ta ce. Zara ta ce, "To, zai ji." Wacce tana tsaye har sai da suka shiga mota suka wuce sannan ta juya za ta koma daga ciki. Sai an Saifuddin ta yi tsaye a bakin ƙofar shiga falo riƙe da kugunsa yana mata kallon lalle ma. Tana ƙarasowa sosai cikin ɗaure fuska ya ce, "Uban waye ya ba wa wa'incan ƙazaman izinin shigo min cikin gida? Tambayar ki nake, su waye?" Ya daka mata tsawa, za ta ja baya saboda tsoro ya fusgo ta da ƙarfi har sai da ta faɗo kan jikinsa. Da sauri ya kuma ture ta tare da kai mata mari. Sannan ya nuna ta ya ce, "Bari ki ji in gaya miki. Nan ba irin gidan ubanki ba ne da kowane kucaki ke shigowa. Don haka wallahi in dai na ƙara ganin sa a gidan nan sai na illata ki, ‘yar iskar yarinya. Wuce in daina ganin ki a nan." Ya faɗa yana kallon ta a fusace yayin da ta wuce ciki da sauri tana kuka.
Sannan shi ma ya koma ciki. Ya tsaye a falo fuskarsa a yatsune, wai duk falon ya ɓaci da warin Fulani. Sai masifa yake ta yi. Ya yaye labulen windon ya ɗauko room freshener ya feffesa. Sannan ya fito sai ƙwala mai gadi kira yake, wanda ya zo a guje da sauri ya durƙusa a gabansa. Yana faɗin, "Gani yallaɓai." Saifuddin ya ce, "Kana ji na? Wayannan ƙazaman mutanen da suka fita yanzun nan, kar in ƙara ganin ƙafarsu a gidan nan. Idan kuma ka sake ka kuskura suka sake shigo min gida, to a bakin aikinka." Da sauri mai gadin ya shiga bashi haƙuri yana faɗin, "Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba yallaɓai. Sun yi na farko, sun yi na ƙarshe, ba zan sake barin su shigo ba. Ko yanzu dan na ga direban Hajiya ne ya kawo su shi ya sa." Saifuddin da ke kallonsa cikin daka masa tsawa ya ce, "Na ji da Allah, tashi ka tafi. Ban nemi wani dogon surutu ba. Sha-sha-sha kawai da bai san aikinsa ba. Kana barin kucakai suna shigo min gida. Sai na yi maganinka." Da ya yi tsaki tare da komawa ciki. Jim kaɗan ya fito riƙe da mukullin motarsa ya bar gidan shi da Kiti da kusan koyaushe da ita yake fita. Bai dawo gidan ba sai bayan isha'i. Kiti na biye da shi kamar jela suka nufi ɗakin shi. Dama sun ci abinci a waje. Cire kayan jikinsa kawai ya faɗa ban ɗaki ya wanka. Yana fitowa ya shirin bacci, sannan ya janyo laptop ɗinsa ya buɗe yana kallon Zara da ke zaune kan gado ta haɗe kai da gwiwa. Ba zai iya fahimtar me take yi ba. Ko kuka take yi oho mata. Hakan ya sa ya maida abun baya ga tun lokacin da ta je ɗaki cikin kuka ta hau kan gado tare da haɗe kanta da gwiwa. Still kuma bata sake ɗagowa ba har yanzu. Nan ya rufe laptop ɗin ya nufi ɗakinta. Ƙarar buɗe ƙofar da ya ne ya sa Zara ta ɗago fuskarta ta kalle shi, hawaye na gangarowa a hankali kan kumatunta. Tana kallo har ya zo ya zauna kusa da ita. Za ta tashi kenan ya kama hannunta ya maida ta yana kallon idanuwanta duk sun kumbura. Fuskarsa ba yabo ba fallasa, sannan muryarsa a nutse ya ce, "Waɗanda suka zo ɗazu su waye a gunki?" Bata ce mishi komai ba sai fusge hannunta da ta miƙe tsaye. Ba shiri ta dafe goshinta sannan ta tafi suhu za ta faɗi saboda wani irin jiri da ya ɗebe ta. Saboda ta yi da sauri ya tarbo ta ya zuba mata idanu yana kallon yadda ta dafe goshinta sosai. Sannan ta rintse idanuwanta gam. Can ya ji gaba ɗaya ta saki har hannunta da ke kan goshinta shi ma ya saki. Ta sume mishi a hannu. Dan ya ɗora ta kan gado ya kwantar, sannan ya ɗauko ruwan gora a firij ya yayyafa mata. Har kusan sau uku sannan ta fitar da dogon numfashi. Amma idanuwanta a rufe bata buɗe ba, haka kuma ba alamar za ta buɗe. Don ko motsa su bata yi ba. Saifuddin da ke kallon ta ya dafa goshinta. Ya ji ya yi zafi sosai. Bai sake yayyafa mata ruwan ba sai tashi ya tafi zuwa ɗakinsa. Jim kaɗan ya dawo riƙe da ɗan ƙaramin sirinji ɗauke da ruwan magani a ciki. Ya zauna tare da kama hannunta na hagu ya soka allurar. Sannan a hankali kan jijiyar hannunta har sai da ruwan maganin suka ƙare. Sannan ya zare yana ɗan murza mata hannun. Cikin sakanni ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Ya kafe ta da idanuwansa. Sai kallon fuskarta yake, can ya ja bargon ya rufa mata jikinta. Sannan ya kashe wutar ɗakin ya fita. Sai 12n dare ya kuma dawowa yana murɗe ƙofar ɗakin nata ya ji ta a rufe da key. Kenan ta farka ta rufe ɗakin. Da ya koma ɗakinsa ya duba laptop ya ganta zaune ƙasa kan kafet kusa da sofa. Fresh milk a gabanta da cup ta sha ta ɗora kanta kan sofa sai bacci take. Wutar ɗakin a kunne. Washe gari ko da ya dawo daga sallah asuba ya samu ɗakin nata a buɗe ta cire key ɗin. Jikin wardrobe ya same ta daga ita sai tawul ɗaure a jikinta. Ganin shi da ta yi da sauri ta ciro hijab ɗinta a cikin wardrobe ta sa. Sannan fuskar ta a ɗaure ta kalle sa. Kafin ta ce komai ya taɓe bakinsa cikin girgiza kai, sannan a hankali ya soma taku zuwa gurinta yana faɗin, "Allah wadarai, me a jikin naki da har kike wani ɓoyewa? Ba ki ga 'yan matan da ke zuwa gurina ba ne tamkar su suka yi kansu, cikakkun 'yan mata ba kamar ke ba. Na kalle ki na ce na kalli me? Kalli nan dan Allah," ya faɗa tare da ɗora hannunsa a ƙirjinta. Ƙara Zara ta saki tare da saurin bige masa hannu. Wanda Zara ta firgita bai taɓa tsammanin zai mata haka ba. Ya murɗe hannayenta gaba ɗaya ya haɗa ta da wardrobe ɗin ya matse ta. Ya sa ɗaya hannun nasa ya kama wuyan hijabinta ya ce, "Wallahi sai in cire hijabin da tawul ɗin In ga tsiyar da zaki yi. Sai wani ɓoye-ɓoye kike yi, me zan gani a nan? ‘Yan rainin hankali. A banza ma an bani bare da igiyar aure na shine har kina da wani ƙwarin gwiwar da zaki buge min hannu saboda kin raina ni ko? Wani kallo Zara ta yi mishi ranta a ɓace sai ƙoƙarin ƙwatar kanta take. Ya ce shikenan, ni kike ma wannan kallon, lalle yanzun nan zan nuna miki. Ke ƙaramar 'yan rainin wayo ce. Yanzu zan cire tawul ɗin da kika ɗaura da hijabin in fitar da ke daga cikin gidan nan. Sai kowa a unguwar nan kaf ya gama ganin ki. Nan kawai ya fusge hijabinta ya cire ya jefar, sannan ya kama towel ɗin da niyyar zai fusge. Da sauri Zara ta fashe da kuka cikin girgiza kai tana faɗin, "A'a, don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Kafin ya yi komai ƙarar wayarsa ta katse shi, kuma Abba ne mai kiran, don ringing ɗin da ya sa mishi daban yake. Nan ya sake ta tare da tura ta da ƙarfi ya sai da ta faɗi zaune, sannan da sauri ta riƙe tawul ɗinta da ta ji zai kunce. Sai bai bi ta kanta ba sai kallonta yake yana waya da Abba. Kana ya zo gab da ita ya durƙusa tare da ɗora mata wayar a kunnenta. Jin Abba ya kira sunanta ya sa ta yi saurin share hawayen fuskarta. Kamar wanda yana kusa, ba ta so ya gani, sannan ta saisaita kanta. Muryarta a hankali ta shiga yin waya da shi har suka gama. Sab ya maida wayarsa aljihu ya kalle ta tare da kallon ban ɗakin. Ya kuma kalli agogon bangon ɗakin. Ko bai faɗa ba ta san me yake nufi. Ba musu ta tayi, sai bayan ta shiga ban ɗakin ya miƙe tsaye a hankali yana kallon hannunsa. Ransa a ɓace don ya so ya mata muguntar da ba za ta ƙara mai haka ba. Zara kuwa da ta gama shirinta da ma komai ta fito za ta fita ta samu Saifuddin zaune a falo. Ya jingina bayansa a jikin kujerar da yake zaune, idanuwansa a limshe. Kiti kan cinyarsa sai shafa jikinta yake a hankali, wanda ba abin da yake tariyowa sai rayuwar shi da Sophie da tun secondary school suka haɗu da juna har zuwa university. Primary school kawai yayi a Najeriya. Kamshin turaren Zara ne da shi duniyar tunanin da yake. Ya buɗe idanuwansa da duk suka yi jajir suka canja launi. Zara da ta tsaye ta kasa wucewa saboda tsoron Kiti, ya sakar mata wani mugun kallo. Kallon da ya mata ne ya sa dolenta ta nufi ƙofa za ta fita. Sai kawai Kiti ta nufo ta a guje tare da yin kukansu na kyanwa. Ai kuwa a tsorace ta fasa ihu, bata riga ta buɗe ƙofar ba. Ta je da gudu ta tsalle ta hau kujerar da Saif yake zaune, tana neman ɓuya a bayan shi. Da sauri Saifuddin ya miƙe yana mamakin me Kiti ke yi haka, wacce da gudunta za ta hau kujera cike da son cafko Zara, da gaba ɗaya ta ci kwikwiye Saif sai ihu take. Cikin daka tsawa ya ce, "Ke Kiti, bari." Sai kuwa ta tsaya cak ba ta hau kujerar ba, sai ma ja da baya da ta yi. Nan ya fusgo Zara ya dawo da ita gaban shi yana faɗin, Ke kuma ki mun shiru ko in ɓaɓɓalla ki a gurin nan. Munafuka, me kike mata da har take bin ki? Kin ƙare mata wata muguntar ko?" Zara bata iya bashi amsa ba sai ƙara rirriƙe shi ta cikin kuka tana ihu saboda yanda Kiti take yunƙurin cafko ta. Nan Saif ya kore ta ta bar gurin, sannan a nitse ya kafe ta da idonsa akan Zara da ke rungume jikin shi duk ta ci kwikwiye shi. Bata ma san ya kori Kiti ba sai kuka take tana faɗin ita wallahi bata yi mata komai ba, don Allah ya kore ta. Bai ce mata komai ba sai ɗago ta ya tare da nuna mata Kiti da idon shi. Nan ta juya ta ga Kiti can nesa da su. Hanyar kicin ta kame guri ɗaya sai kallon su take. Saifuddin ya ce, "Kayan jikinki ne fa, idan baki je kin canja su ba za ta sake biyo ki don yunwa take ji." Da sauri Zara ta kalli kayan jikinta, atamfa ce mai hoton kifi da aka yi su manya-manya jefi-jefi a atamfar. Sun yi kyau ba laifi. Ta juyo ta kalli Saif idonta tab da ƙwalla tare da ƙara rirriƙe shi. A hankali ya lumshe idon shi tare da ware su a kanta ya ce, "No, je ki kawai, ba za ta yi miki komai ba." Kallon Kiti ta ta kuma kallon shi, tana son wucewa amma kuma tana tsoron kar sai ta kama hanya Kiti ta bi ta. Saifuddin da ya fahimci ba ta iya wucewa ga lokaci sai tafiya yake. Direba yana waje yana jiranta. Ya kama hannunta ya tafi da ita har bakin ƙofar ɗakinta. Bayan ta shiga ya dawo ƙasa ya zauna kan kujera tare da jingina bayansa, sannan ya lumshe idanuwansa a hankali. Yana jin yadda ƙamshin turaren Zara mai daɗi ke tashi a jikin shi. Sosai turaren ya yi mashi daɗi saboda ƙamshin shi sassanyen ƙamshi ne, ba mai irin hawa kaɗin nan ba. Sai ma nutsuwa da mutum ke tsintar kanshi a ciki.
Kamar wanda aka tsakura ya buɗe idonsa da sauri ya kalli Kitty. Still tana can kama guri ɗaya. Murmushi ya sakar mata kamar wata mutum ya tashi ya je ya ɗauke ta yana ba ta haƙuri. Sannan ya shiga kicin ya ɗauko mata kifin gwangwani ya buɗe ya zuba mata a plate ɗin ta soma ci. Zara kuwa tana canjo kaya da saurinta ta fita ta je ta samu direba ta shiga mota suka wuce. Da ta dawo ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kaya sannan ta girka abinci ta ci. Tana kammala cin abincin ta ɗauko hand out ɗinta ta yi zaune tana dubawa. Kullum abin da take yi kenan har ya zama mata jiki saboda rashin abin yi. Ba kallo ga ta ita kaɗai a cikin gida. Yawanci yanzu Saif in ya fita tun safe sai dare yake dawowa. Amma duk wani abu da take yi a gidan yana gani. Dan duk idan ya dawo sai ya duba a laptop ɗin shi. Ranar Saturday da safe ta fito daga baya gurin shanya sanye da kayan bacci, riga da wando da kuma hular net a kanta. Tana riƙe da botiki a hannunta. Tana shigowa falon ta tsaya da saurinta tana kallon ɗaya daga cikin 'yan matan Saifuddin, wato wannan wacce ta taɓa tare ta a ranar. Tana tsaye gun dining ta gama tsiyaye ruwan Lipton a cup. Ta ciro wani magani a cikin aljihun wandon jeans ɗinta ta ɓalle ƙwaya ɗaya. Ta saka a cikin ruwan Lipton ɗin tare da saurin motsewa. Tare da saurin motsewa. Sai yi take tana kallon gun bene kar Saif ya sauko ya ganta. Dan shi take haɗawa tea, shi ne ta saka mishi tablet a ciki. Tablet ɗin kuma na tada mutum hankali ne. Don samun cikar burinta, don ta fahimci ba wani rashin lafiya da ke damunsa. Ta iko ne kawai irin nashi da ya maida su tamkar mahaukata, kawai sai ya wasanni da su ya ƙyale su. Amma sosai yake sakar musu kuɗi kamar ya yi wani abun da su haka yake ba su. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.